Wani makaho ne yana da wata baiwa, kullum tana zunduma manzon Allah ashar, kullum tana zagin Annabi. Yana mata kashe da yana cewa, "Ahir, kar ki kuskura, ki daina wannan abun." Amma wannan mata bata daina ba. Wata rana da daddare ta tahi ta dinga zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya ji abin ya dame shi, sai tahi sai ya ɗauki abin da ake kira migwal, wato wani ƙarfe ne, ya ɗauke shi ya je caka mata a cikin cikinta. Ya dogara da ƙarfen, ta dinga mutsu-mutsu har sanda ta mutu. Sai labari ya iske Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa ga wani mutum wata ta zage shi, ya ɗauki mataki a kanta, ko kuma ga wani mutum ya kashe wata mata a gidan shi, ba a san dalili ba. Annabi ya tara sahabbai ya ce, "Ina gama ku da Allah, ku fito ku gaya min wane ne ya kashe wannan matar, kuma meye dalilinsa?" Wannan makaho faƙama, wannan makaho ya miƙe, fatakhatta riqaban nas, ya dinga tsallaka wuyayen mutane har sanda ya je gaban Annabi Muhammad. Ya nemi guri ya zauna, ya ce, "Ya Rasulullahi, wannan matar kar ka ga yadda nake ƙaunarta, nake santa." Ya ce, "Balma ina da 'ya'ya guda biyu, mithlul lu'lu'ataini, yadda ka san lu'lu'u haka nake kallon su saboda tsabar yadda nake son su da ƙaunarsu." Ya ce, "Amma matsalar matan nan shine kullun da daddare sai in ji tana zagin ka. Na mata kashedi na ɗaya, na mata na biyu, na mata, na mata, na mata, taƙi. Shine yau da na ji ta tahi tana zagin ka, na ji ba zan iya ba, sai na tahi na ɗauki zarto ko na ɗauki migwal, na je na caka mata, na dogara akan migwal ɗin har sanda naga ta daina motsi." Kai, a wata waya ma aka ce da tsohon ciki a cikinta, a nan take saboda zafin kisa ta haifar da wannan yaro. Falattakat ma hunalika.